Kai, wannan ai maƙo ne da shi, kuma kullum jiya yau baya wani ci gaba. Maƙo ko matsolanci a wasu wurare na nufin mutum ya yi wa kansa tsauri wajen kashe kuɗi, domin burinsa na zama wani a rayuwa ko tara dukiya mai yawa. Nazifi Abubakar, wani magidanci, ya ce shi gaskiya bai yarda da maƙo ba, a tunaninsa kuɗi ai suna zuwa ne su tafi, kuma yi wa kai rowa kamar cutar da kanka ne. Ya ce mutum na iya tara kuɗi idan yana da wani abu mai muhimmanci da zai yi, amma idan ba haka ba, a ganinsa gwara mutum ya ci kuɗinsa kawai. Umar Faruk kuwa ya ce shi maƙo ya yi masa rana, ya ce sai da ya fara maƙo ya rage kashe-kashen kuɗi, sannan daga bisani ya samu ya sayi motar da yake hawa a yanzu. Sai dai masanin halayyar ɗan adam Farfesa Ma'azu Kudan ya ce matsolanci, ko a kira mutum matsolo ko mai kankan, baya sa arziki. A cewarsa, rowa ma na iya hana arziki, domin marowaci ba wai ga wasu kawai yake yi wa rowa ba, har kansa da iyalinsa ma. Ya ƙara da cewa rowa na toshe hanyoyin arziki, tana kuma korar jama'a daga mutum, wanda hakan na iya hana ci gaba. Saboda haka ana zargin mai maƙo a matsayin mai arzikin lukudi wanda bai ci ba sai dai a ci masa. To gare ku, kuna ganin maƙo yana sa arziki kuwa ko akasin haka yake jawowa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.